Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba, mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai kula. Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba, mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai kula. Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi
Malam bai saba kaiwa wannan lokacin ba. Gaskiya.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba, mu yi so da so.
Hello?
Kar mu bari so ya sha guba.
Salamu alaikum. Lubna, lafiya ƙalau. Duk kuna lafiya? To, Adamu? To, ina ya ce miki ya tafi dama? Har yanzu? Ina ya ce miki ya tafi dama? To, Ubangiji Allah ya sa mu ji alheri. To, shi kenan. Sai Allah ya kai mu, amma fa komi dare ya dawo ki sanar da ni. Yawa komi dare ya dawo ki lalabe ni a waya ki gaya mun mu ji lafiya ko ba lafiya ba. To madalla sai da safe. Allah ba mu alheri. Mhm. To wannan yaro ina kuma ya tafi? Allah ya sa mu ji alheri. Allah shi kyauta.
Kaga malam, na faɗa maka ba inda zaka je. Ni kuma ba baiwarka bace da zaka sa ni gaba ka ringa min surutu. Ka ji ko?
To tunda baki yi abinci ba, ai dole in fita waje in je in nema. Ko zan zo na kwanta haka ne sassaƙa na aka yi?
Ban yi abinci ba? Ai faɗa ma ne na yi abinci, baki na yi a gidan nan. Suka zo na ba su abinci suka ci. Akan me zaka ce mu akan cewa zaka fita? Ba zaka fita ba wallahi, kana fita daga gidan nan. Kafa na kafin ka, ba yadda zaka yi ka fita. Ni ina nan a cikin gidan.
To na ji, da kika ba baƙin abincin me yasa baki sake dafa wani ba?
In dafa wani? Ba zan dafa ba, ni ba baiwa bace ba.
Assalamu alaikum. Yawa, na gajiya. A'a, ba ma tare da shi gaskiya. Eh, ina gida yanzu haka. To shikenan.
Nan kuma wata banzan ce ta kira ka ko? Dama na faɗa ma, fitan da kake so ka yi da biyu ne kake so ka fita, shine ka wani kafewa akan cewa zaka je ka nema abinci. To wallahi kafa na kafan ka, ba yadda za ka yi ka fita, ina nan a cikin gidan. Wallahi kana fita da kai za mu fita.
To dai ba wata ce ta kira ni ba illa Lubna.
Matar abokina Adam kuma ƙawarki, me wani abun damuwa a ciki? Kira na ta take tambaya ta cewa muna tare da Adam, na ce ba ma tare, ina gida a yanzu haka. To ko me wani abun damuwa?
Wata Libna.
Lubuna. Lubuna. Lubuna.
Adam, daga ina kake?
Ya baki shiga ɗaki kin kwanta ba kika zo kika kwanta a nan?
Adam, daga ina kake? Baka saba kaiwa wannan lokacin ba.
Daga inda kika aike ni, ina tambayar ki kuma kina tambaya na?
Ya haƙuri, sannu da zuwa. Ka san ku yanzu ƙarfe nawa? Ƙarfe 2 fa da fa wani abu.
To menene in ƙarfe 2 da wani abu sai me?
To abincin fa? Ai baka ka fara cin abincin.
Da me na me kika dafa?
Na yi doya da ƙwai kuma da ti.
Allah wadan na kai lalace. Wai ke dan Allah Lubuna, ba abin da kika iya sai doya da kwai da ti kullum. Haba da Allah.
Ba haka ba ne ba. Na yi ƙoƙarin in canza maka abinci, to ina tsoro kar ka makara ne tunda na ga kwanan nan da sassafe kake fita.
Kin ga da Allah dakata, wannan ba hujja bace. Lokacin da kika idar da asuba, me yasa baki tashi kin preparation abin da zaki haɗa mun ci ba?
Amma ai ka san jiya ban yi bacci ba ko?
Wannan kuma laifin ki ne. Na riga na gaya miki ko a waje zan kwana. Ba zaman ki nake ba, zama na kike, ko a waje zan kwana ba ruwan ki, kwanta kiki bacci.
Amma ka san dole in damu da kai saboda kai mijina ne.
To ni zan tafi, dan ba zan tsaya jin wannan shirman naki ba.
To ba za ka ci abincin ba?
Wa, na yi latti. Ba zan zauna kuma ki ƙara sa na yi latti. Ka san me yake ban mamaki da kai? Kai kenan kullum haɗa shayi a ofis. To wannan ya kamata ka tattara ka kama shago. Sai a ɗauka baka da mata, goro ne kai. Ya kamata ka dinga karya a gida. Bai kamata kullum sai ka zo ofis a ce za ka karya ba.
Adam kenan. To ya na iya? Harkan matan ne yanzu ai sai a hankali. Gaskiya ban samu matata yadda nake so ba gaskiya. Abubuwan ba sa tafiyan min daidai.
Ku da kuka bar su suka zama sai a hankali, dole ka ce sai a hankali. Ka ganni nan ni ba wani sai a hankali. Ta ya za in sassauta mata ni kuma da baya ta zo ta ki bani sassaucin? Ai ba zai yiwu ba. Ka ga fa ni ko wallahi matata ko abinci ta yi duk daɗin sa nuna mata nake babu daɗi. Kuma duk abin da ta yi wai don ta burge ni, ta burge ni, amma zan nuna mata bata burge ni ba saboda kawai a zauna lafiya ta ji tsoro na.
To amma ka san wannan matakin da ka ɗauka kuskure ne?
Kaga gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Abin da na ga mata suna wa sauran maza ni ba zan bari matata ta mun. Yawwa. A guje zan bi ta, ba wani haƙuri da zan yi.
To amma da ni ne na samu mata kamar taka, ai da ba ni da wata damuwa. Ba ni da wani tashin hankalin rayuwa. Ni fa a yanzu babban ƙalubale na a cikin rayuwa matata ce.
Lullubin biri ne wallahi. Wallahi lullubin biri ne, rabu da su. Kawai ni dai zan ci gaba da gasa su wallahi. Kayan nan da na whisky. Kina ji ko Lubna, da Allah ki wanke mun su sannan ki goge mun su da kyau da Allah. Saboda wancan karan da kika wanke mun, wallahi abokanai na sun ce ba su fita ba. Kina ji na?
Insha Allah za a wanke a goge.
Yawwa, kuma takalman nan nawa na cikin ɗaki, da Allah ki tabbata kin ɗebo su gabaki ɗaya. Ki wanke su sannan ki goge su. Kin ji ko?
To shikenan, amma sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Kin ga dakata, kar ki ce aiki ne miki yawa.
Ba haka nake nufi ba, ba haka zan faɗa ba.
To menene?
Man da nake wanke takalma ne ya ƙare.
Wannan mai sauƙi ne. Jiya na so yana nan a gefen kwabobin takalmin. Kin gane inda nake ajiye takalma? Na sa man a gurin, ki ɗauka ki amfani da shi. Da Allah kar ki zauna nawa, ki tashi da Allah ki abin nan. Kin ji ko?
To shikenan.
Sai na dawo.
Da lafiya.
Ke ce Lubna, duk abin da ka shuka wataran shi ne za ka girba. Maganar iyaye mu dinga ɗauka kar su ce mutum su a'a. Lubna.
Wannan fim ba wai kawai labari ba ne, wani darasi ne da yake ƙunshe a cikin a yanayin da halin da aure yake ciki a yau. Wannan matar tana sadaukar da rayuwarta don ta faranta wa mijinta, tana masa girki, tana masa wanki, tana share masa hawaye. Amma shin mai ya maida mata? Ya mai mata da alkhairi? Babu godiyar Allah, babu nagode, kuma babu fahimta, sai dai kullum umarni cikin fushi da hantara. Shi kuma wancan gidan idan ka duba, za ka ga shi kuma mijin yana cikin zaman wahala. Matarsa bata damu da girki ba ma ko bashi wata kulawa. Komai ba ta yi sai ta ga dama, hatta abinci sai ya roƙa za ta. Wannan ba kawai fim ba ne, karo ne da gaskiyar rayuwa. Ya kamata maza ku fahimci cewa ita kulawa ba aikin mace kaɗai ba ne ba. Sannan kuma mata ku gane cewa shi mutunci yana gina soyayya fiye da komai. Ku tsaya ku kalli wannan fim da zuciya ɗaya, domin yana ɗauke da darasin zai gyara gidajen auren da suke cikin duhu. Kada ku manta, ku yi mana comment, like, share domin samun fina-finai da suke nuni da darasin rayuwa.
Ina kiran gaba maganar iyayenki su ce da ke ki ce musu to ba saɓawa shi zai zama to yaƙi.
To, Zai tafiya, ina jin tafiya zan yi amma ba da nisa ba ni da hai.
Malam.
To, masha Allah, ina jin ba nisa a je mu dawo.
Malam, ina son zan je gidan su Lubna. Na yi waɗansu mafarke-mafarke ne, ban ji daɗin mafarkin ba, nake son in je in ga lafiyarta.
To ai ba zai kin je ba. To, ki addu'a. Idan mutum ya mafarki, ko me ya gani a mafarkin, ya tsaya ya addu'a. In ma shari ne, sai Allah mai da alkhairi.
To shi To shi kenan.
Ki addu'a, ba sai kin je ba.
Kada in je ɗin kenan.
Ki bari sai na dawo.
To shi Shi kenan.
Zuwa kanka. Insha Allah ba ku.
Da lafiya.
Allah sa ina.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa a dace. Allah ya sa wannan kiran na alheri ne. Kawai Alhaji ya ce ga gida na baka. Mu je mu tare a gidan. Mu huta da wannan wahala. Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka shiga lamarinmu. Allah ya kiyaye. Mun ji daɗi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Yan baƙi sai yau maki.
Ba gara ne ma ina kawo miki ziyara? Ke da banki da zumunci? Kin gagara ki tashi ki je gidan mutane, ai gara kina zuwa miki.
To kin ga ya haƙuri yanzu. Shiga ciki ina so. Bari in matsa wannan. Kin ji?
To shi kenan.
Ƙawata na barki. Kin tada ni ina ta faman aiki.
Abin naki yana bani mamaki. Wai yanzu shikenan, yanzu ke a gidan nan baki da abun yi daga ki ɗauka wancan ki wanke, ki ɗauka wancan ki aje. Wai ni kam tambaye ki mana. Ke a gidan nan kin zama baiwa ce? Yanzu ba wanke na tare da ke kike yi. Gaskiya ni abin.
Ƙawata. Ai dan na bauta wa mijina ba laifi ba ne ba. Kuma ai gani nake aure ibada ne. Duk abin da ibada zan samu. Ni fa a gani na ke.
Su aure ne. To tambaye ki, haka bautan ya ce? Wai shi auren haka ya ce? Idan kai auren ka zo gidan miji shikenan sai ka zama baiwa? Kuma kika zama a cikin wannan gidan. Ki duba yadda kika koma, dan Allah in tambaye ki, haka kika zo gidan? Abin da yake wallahi yana bani mamaki.
Dan na bauta wa mijina ba laifi ba ne.
Ki haƙuri fa amma. Gani zan baki. Dan na gani ce ma na zo ina ta miki shishige a cikin lamarin. Ai kin ga malama. Mama na san in shi na ga abin da ke fara wuce da gani kin ga tafiya ta.
To ki dinga gida.
Gida na ji.
Na bauta wa mijina ai ba laifi.
Yawa Alhaji. Dama ina so in yi wata magana ne da kai.
To Allah ya sa lafiya, Hajiya.
Akan yarinyar nan mai ɗakin ka.
Hajiya, ko ta gaya miki wani abu ya faru ne?
Ah, ba wani abu ta gaya min ya faru ba. Ni dai ina tambayan ka ne dai, kuna zaune lafiya ba wata matsala?
Lafiya kalau wallahi.
To alhamdulillahi. Sai dai in ƙara yi wa Allah godiya tunda kaga yarinyar nan 'yar mutunci ce. Ƙara godewa Allah nake da ta zama surakuwata. Kaga ga mutunci, ga karrama mutum, ga ladabi, ga biyayya. Dan Allah ka kare mata mutuncinta.
In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari, Hajiya.
Saboda ɗan yau sai da jan kunne.
Shikenan ba wani abu. To bari in zo in koma ni.
To ka gaida gida. Ce ina gaishe ta. Allah ya tsare. Ta ba da
Sai an jima.
A gaskiya Maryam, irin abubuwan da kike min a cikin gidan nan gaskiya ba na jin daɗi. Yanzu a ce tun da muka yi auren nan ni ba zan ɗorar da wata rana ƙwaya ɗaya wacce na ji daɗin aure ba. Me amfanin wannan? Ki sani cewa shi fa auren nan ibada ce. Amma tsakanina da ke ba wata biyayya, ba wani girmamawa, ba wani daɗaɗɗen kalami. Ko da yaushe ke kenan faɗa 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 faɗa. Ko yaya ne muke magana sai ki hantare ni. Wannan ba daidai ba ne. Kuma na samar da wannan yanayi ne domin ko za mu samu fahimtar juna ni da ke da kuma daidaito na tunani. Saboda da na yi tunanin cewa je in gaya baba. To amma sai nake ganin cewa wala Allah ta iya yiwuwa idan na samar da yanayi irin wannan ne muke nasiha ko za ki yadda. Sai ka ce mu kaɗai ne ma'aurata a unguwar nan? Ah? To shi kenan. Da za ki faɗi wannan maganar, abubuwa da magidanci yake ta ina na gaza. Ban kasa kawo abinci gidan nan ba. Sannan ba ki rasa sutura ba. Duk wasu abubuwa na buƙata ba abin da ba na miki. Ah? Me yake kawo irin wannan abubuwa?
Nan kenan ka sa ni gaba kana mun faɗa. Masifa kake ta mun tun da ka zaunar da ni kana ta mun faɗa. Wai nan yanzu da siya kenan kake mun? Ko faɗa?
Ba magana faɗa ba ne, nasiha nake yi miki. Kuma ke a kanki kanki, ki yi tunani da hankalinki da ƙwaƙwalwarki. Ke kanki kin san irin abubuwan da kike min ba daidai ba ne.
To da kake cewa akan cewa bana faranta ma, bana da dama, kai yi mun kake? Kuma da kake ce zaka je ka gaya wa baba, to ka je ka gaya mishi mana.
In je in faɗa masa?
Menene din ka je ka gaya wa shi baban?
Haka kika ce?
Haka na ce. Ka je ka gaya mishi mana, sai ka sa mutum gaba ka ringa mishi masa.
To bari ki jin gaya miki, ni ne mijinki, kuma ni za ki bi ki samu aljanna. Matuƙar kuma aka san haka, to wallahi tallahi wuta za ki shiga. In dai baki mun biyayya ba wuta za ki shiga.
Ka je ka faɗa mishi.
To shikenan.
Za a yi ɗin ba.
Shikenan.
Lubuna, me kike yi? Me kike yanzu?
Eh, na gama breakfast ne kuma ina so ina goge ma takalmi ne.
Ok. Aikin da na sa ki jiya kin tabbatar kin yi daidai babu kuskure a ciki?
Eh, ko ba wanki da guga ne ba?
Ƙwarai, wanki da guga da na sa ki.
Ban gane me kake nufi ba ne.
Ba ki gane ba ko? Idan kin gama ki biyo ni ɗaki za ki gane me nake nufi. Ki zo.
A'a.
A ki zo, ba ki gane ba. Allah. Saboda tsabar kin rena ni, Lubuna, ki duba. Na baki saboda ba kya so ki. Daman tunda na baki naga kina zumbura baki. Kin san nawa na sayi wannan shaddar?
A'a, wallahi, wallahi ba da gangan ne ba. Ka ban wankin ne kuma da na yi wankin ina gugan. Ban san dutsen yayi zafi ba. Shine sai.
Ba ki san yayi zafi ba. Yanzu hannunki zai yi zafi, dole ne ki fuskanci hukunci.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba.
Idan mutum ya yi laifi a hukunta shi, tsuguna.
Wallahi ba da gangan ne.
Ki tsugu. Yaro ba ya laifi a bashi ba hukunci ban hannunki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ban hannunki.
Allah ka yi haƙuri.
Gobe ki sake baki wanki. Ke ko kara na ajiye a gidan nan wallahi in ban ci tsallaka ba ki tsallaka. Sai kin faɗa ba. Kawai ke shi ba irin namijin da ake rena ba ne wallahi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Guda a ina ne? Yau, kina lafiya? Ina shi man Balan?
Yana lazumi.
To ki gaya masa ya katse lazimi, ya yi baƙo.
In ce waye?
Ke baki san kowa ni ba?
Bai gaya min ba.
To ni ne Alhaji Audi duniya ba hutu.
To.
Mamallakin wannan gida da kuke ciki kuke haya. Shi ne nake son ya fito, kun taɓo ni. Na gaji da irin wannan abin da kuke yi.
Aba Alhaji, ina aka taɓa yin haka? Ai na sani.
Auda kin sani ke tambaya waye ne?
A'a, to ai jama'a tasa ce da yawa.
Ki koma ki je ki ce ya katse ya bar abin da yake ya fito. In kuma ba haka ba na rantse da Allah. Ai gidana ne. Zan tusa kai ciki.
To ka yi haƙuri don Allah.
To an ƙi a haƙura. An ƙi a haƙura ke. Wai ke ba kin ce matarsa bace ba?
Matarsa ce ni haƙiƙa.
To shi bai gaya miki yanda nake ba? Ko salon ya faɗi ya mutu ya haɗa ni rigima da ke.
To, mu ma Allah ka hore mana. Inda ya baka mu ma Allah ya bamu.
Ai Allah ai ba naku ba ne ku kaɗai. Illa dai kawai baki ya danganta da irin yanda za a roƙi Allah. In baka iya roƙon Allah ba sai kai ta dawur dawur a waje ɗaya. Kana da faɗa rami kamar kana haƙa rijiya ana cewa yaya, kana cewa eh akwai ci gaba, bayan rami kake.
Haka ne, roƙon ma kuma kala kala ne. Amma dai ai Allah ɗaya ne, shi kuma ake roƙo.
Ai ba hana ku ne ba, amma akwai matakai da ake bi ake kamun ƙafa. Saboda haka ta iya yiwuwa ku ba ku san hanyar da za ku kama ƙafa ba ne ba. Shi yasa ko da yaushe in an zo sai ku riƙa surutun kuna cewa ƙasa tana cikin wani hali. Saboda kun saki Allah, kun saki manzan Allah, Kuna ganin wani ƙato shine zai fitar da ku daga cikin halin da kuke ciki. Mu da muka kama Allah gashi nan muna ganin abubuwa daidai gwargwado. Shi ma wanda kuka kama din, shi ma Allah ya kama, kuma ku sake shi ku kama Allah. A? Ina yasa ku talakawa kuke nema ku riƙa rena mu ne? Kuna ganin ba mu da mutunci, ba ku ganin girman mu. Ba ku san wace irin wahala muka yi muka tanadi abubuwan da muke taimaka muku ba. Amma ko da yaushe babban bakin cikin ku, babban tashin hankalin ku, ganin mu muna da taro, muna da sisi. To ki kiyayen.
Alhaji, ka dubi tsaba idona da girmana da komi kana gaya min wa'annan munanan kalamu, lalle baka da mutunci daga dukkan alamu.
Ke tsohuwa, bari in gaya miki. Bari in gaya miki, yaro yana bayan uwa tashi. Tunda har Allah ya hore min abin da zan sai gida in sa ku kuna haya a ciki, to ni ne sama da ku. Ko akwai gyara?
Masu kuɗi dai ba imani gare su ba.
Masu kuɗin? Wai ke tsaya zaki ki gaya magana ne ko kana an
Bari in kira.
A?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mambala. Ba gaisuwa ce ta kani ba.
Ai ga samu kuma da ruwa maza ka maka.
To ruwa maciji ne sa ran? Ni magana na zo akan batun maganar kuɗin hayata. Waya kake so in yi da kai ne? Shin har zaka zo kana mun tari tun daga ciki?
Wannan garin yaya? Ni kai da gidanka amma haba Alhaji, wannan kalma ma ba ta tashi da kai ba. Garin yaya? Alhaji, kullum na tashi a gidan nan na fita. Kokari na samu kuɗin hayan nan samu biya. Tun da ga shiru ba a biya ba. Wallahi Alhaji babu kuɗin ne. Wannan rayuwar yanzu Alhaji ko fa ya san me yake cikin.
An kiyaye hankalin. Kai in kana so ai a hankalin, yara nawa na turo? Yara nawa na turo? An sai ka ɗau kuɗi ka bayar. Ni ba kunya nake ba, ko ma sai ɗaga murya kowa a makauta ya ji.
Gaskiya ne, abin da za a rage. Ka ga gida wannan ɗaya ɗaya bayan ɗaya da wannan kana su da yawa. Kai mun afuwa. Ai mun uzuri.
Da Allah Bala, da Allah dakata. Kar ka mai da ni sha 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 mana, kar ka mai da ni ban san abin da nake ba. Ba gidaje ne ni? Irin yawon yawon da na yi a duniya, ka san irin wahalar da na sha? Ka san irin wahalar da na sha? Jihohin nan babu inda ban kewaya ba. Dan in ga na mallaki irin wannan abubuwan, gida nawa na mallaka? Kai kada akan ka za ka nemi ka dora mun hawan jini?
Alhaji, ai ta magana tana kai ba maka wata mummuna ba. Na san me nake ciki. Kuɗin nan na samu zan kai maka. Ai mu haƙuri da Allah. Insha Allah zan nemi su.
Wala, bari in gaya ma wani abu. Wallahi, ka yi ƙoƙari yau yaushe?
Yau Laraba.
Yau Laraba ko? To ka yi ƙoƙari kafin wata Laraba, sati guda kenan. Ka tabbata kuɗi na haya na gidan nan sun zo hannuna. Idan ba haka ba, zan turo kafinta duk zai ɗaye kwanukan nan.
Kai da gidanka Alhaji. Ai mu haƙuri zan kawo kuɗi. Da kaina ma ku zan kawo da hannuna ba komai. Kuma ka Alhaji, abin da ke gudu ka san mutane fa yanzu akwai shaidanu a cikinsu. Kasfa a ka a ce saboda kawai ba sa ƙaunar a ga maza da Eh?
Mambala? Ni za ka ce ana ziga ni?
Yi mutane ba ai shaidanu na mutane.
To da sati ɗaya na gaya mako?
Eh.
Wallahi na rantse da Allah. Ka yi ƙoƙari ka bar man gidana nan da kwana 3. Ina gaya maka. Tunda ka ce zugo na aiki. Ina gaya maka. Idan nan da kwana 3 ta yi ba kaga da iya kwano ko za a ɓare da dukan tsiya zan sa ka bar gidan nan. Ina gaya maka. Tunda ni ba ɗan iska bane ba. Kuma ba a banza na tara kuɗin nan ba. Are ba ku san yadda aka yi aka sha wahala aka haɗa kuɗi ba.
Wato shi da mutum ba da kuɗi wato kawai kare ma ya fi shi saboda kai arziki ka san kuɗi haka ke gaya mu kai yawo. To Allah ne ma ya motsa bakinka kake so ka gaya mun abin da kai ka samu kuɗin. Gida dai kamar wannan aƙalla kana da guda 20 ya kai ka same su dan mummurutu dama shi ai abin da sa da Allah ya sa ka ba dan gudun magana ba wallahi da na gaya maka baka da ka Kaji wayo billahi la ilaha illa kaga Alhaji. Ya ba
Da za ka shiga ɗaki. Lafiya?
Yanzu dai ta da gizo ba ta wuce kuɗi. Wannan mai gidan fa shi ne fiye zuwa nan gidan. Zance ki na kuɗin haya kuma ke ma shaida ce. Nan dai a yanzu ba su a ƙasa. Na gaya masa gaskiya, na gaya masa gaskiya. Ya fitittike ya ce shi ba san wannan magana ba. Inda ake kuɗi a samu a bashi shi saboda kawai Kuɗin kawai sani ya san mutunci ba. To amma ita ce ya bani sati guda. Da ya bani sati guda kuma take a lokacin sai ya canza maganarsa. Sai ya dama kwana 3. In ya dawo kwana 3 in ba kuɗi wannan kwanan duk zai cire shi gidansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ai bacin tafiya kama da ka fita, Libna ta bugo waya. Sai na ce mata dai ta daɗa haƙuri.
To shikenan, insha Allah wannan kamar ya wuce ya gama. Ai abin Allah ne. Yanzu da aiki ma zan shiga na fasa. Yanzu zan fita waje. Shugaban ƙungiyarmu na direbobi dama can alƙawari ma ya mun. To zan koma yanzu. In an samu mota ta tukawa a bani. In babu ma sojan haya sai yi. In Allah ya da ma mutumin nan ko kunya fa zai ji. A cikin wani kwanaki 3 in Allah ya buɗa aka samu kuɗin yana zuwa shiga shi ba shi kenan ba.
Allah ya sa a dace.
Ba siyasa.
Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah, bari jan gani.
Mu kuma Allah ka warware mana.
Amin ya Allah.
Ka hore mana.
Ba za ka riƙe ba kamar an biya an gama.
Babu komai, Allah ka bullo mana da hanyar arziki.
To shi kenan mun gama komai.
Babu kuɗin mu na halalin.
Amin ya Allah.
A da lafiya malam, a da lafiya, Allah ya kiyaye kai jama'a. Allah. Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka dubi halin da muke ciki. Allah ka warware mana wannan matsala, ka sa malam ya fita a sa.
Chairman, da fatan ba za ka ƙosa ba. Sai kai na zo gare ka, yanzu ka tabbata mun kama ba.
Haka.
To chairman, gaskiya ba wai na ƙosa ba ne ba, amma dai ni na san me nake ciki. Wannan zama da nake a gida, zaman da ɓaro, zama ba mota. Kai ma ka san in dai direba yana da yadda zai yi bai zauna a gida ba chairman. Na zauna na haƙura. To fa amma abubuwa sun cunkushe a gidan nan, na rasa yadda zan yi. Daga wannan sai wannan da wato chairman, in zan ga maka abin da yake kan nawa na kan chairman ba ɗauka ba. Ni san me nake ciki. Dan Allah taimaka min a samu mota. Ni buri na ma shine in ba a samu mota ba chairman, a samu ko da sojan haya ya ishe ni. In dai samu ne son ɗin wasu abubuwan, wasu kuma sai na haƙura, ba duka ba chairman. Allah taimaka mu.
Ba matsala. Ai muna sane da dukkan ƙorafinku, kuma akwai irin waɗanda suke a ƙasa. Domin yi riga mun ɗan lullubuta list ɗinsu. Duk wanne ya zamanto cewa yake ciki, za a zamanto cewa mai kiransa mu gaya masa.
Chairman, ba fa ƙila yi ba. Na yadda, amma dai ni da ka san me yake damuna ɗin. To gaskiya ba za ka sani ba. Ni san me ke damuna. Ni fa yanzu chairman, idan muna tafiya a hanya, ni kana ba na ma san cewa a ina ma nake. Zance ba nake ni kaɗai. Kan ma ku ci. Ka kusan in da larura ta mutum ba shi da yadda zan yi ga abubuwan da kuma za ka yi ba na maka su chairman. Kuna rayuwa sai a hankali ba. Da Allah ne dai ba da maka zan yi ba. Amma dai duba. Duk yanzu a ni dai ko kurkura aka samu nan zuwa ayanka ba ta ishe ni sai in rage.
To ka sani cewar a matsayinka na babba mai shekaru da yawa, ni ma ko mai shekaru da yawa, ba zan yaudare ka ba kuma ba zan zamanto cewa in ma ƙarya ba. In sha Allahu wannan list ɗin da muka yi na wanne ya zamanto suke neman wannan motoci, sunan ka ya fito, za mu kiran ka. Ai shi ne zaman taron na taimakawa. Wannan lamari namu na ƙungiya ta Union tana taimakawa duk ɗanta ne. Yawwa, saboda haka za mu taimaka in sha Allahu. Abun yana fitowa za mu maka, za mu kiranka, mu sanar da kai. Shi ne ci gabanmu. Yawwa, a daɗe yin haƙuri. Bari in gani ina ɗan wani abu. A'a, a'a. Ga shi ka ɗan baiwa iyalinka ko? Eh, ko ɗan wani abu ne ga ƴar 3,000.
To shi kenan.
Ya ɗan sun yawwa, yawwa.
Za ka fita ba? Allah sarki. To Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, amin.
Au, ka ga na manta. Ka kusan an sa ranar bikin 'yar gidan Gwaggo Zuwaira?
To, har lokacin yayi.
Wallahi yanzu haka ma saura wata 2. Shi ne na ce bara in tuna maka in gaya maka saboda kai ma ka kawo gudunmuwan naka ko?
Kin ganki.
Ke baki damu da komai ba, amma dai ki ji cewar 'yan uwana za su yi wani abu kin fara maganar gudunmawa gudunmawa. Ke dai a yi wa mutane ɗawainiya.
To idan ban da kai, idan har ban damu da harkar ka ba, da harkar wa kake son in damu? Ai ƴan uwanka nawa ne. Abin da ya shafe ka ya shafe ni. Ni ban ƙi a ce kullum kana abin da zaka dinga samun lada ba. Shine babban farin ciki na. Don haka ina son in ga kana abubuwan da baka samu lada. Ka ba ma dai abin da ya kai ka wa ɗan uwa abu, zumunci ba ƙaramin abu ba ne. Shi ne zumunci, kuma ka dinga abubuwan da zaka dinga samun lada. Ni ya Allah. To.
Sai mu dawo.
Allah ya tsare. Ka siyo min tsaro.
Duk abin da yake cikin gidan nan in kuma ba ni zan ƙara su.
Bye bye.
Ba malam, wannan wani irin abu ne ba hon ga abin nan hanyar wucewa ce?
Sani
ba hon salon ka jaza mana masifa.
Kai Abu, Abu, zo mu tafi.
Haba malam, haka ake yi?
Subhanallah. Subhanallah.
To Alhaji, an gode.
Ba kuma.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah ya amfani zuri'a.
Likitan ya faɗa min cewar babu. Insha Allah zai samu sauƙi. Babu wani abu internal tare da shi.
To an gode.
Kuma insha Allah zan dawo.
To na gode. Allah ya kiyaye.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Daga dukkan alamun ka wannan sai babban gida wanda zai yi wannan abin har gida ya fito daga cikin babban gida ya yi tarbiyya mai kyau daga ina tausaya mana. Allah ya kiyaye hanya.
Lafiya lau. Na gajiya. Na gode ko? Gidan lafiya?
Lafiya.
Ya yara?
Gode Allah.
To Allah ya ƙara sutura.
Nake.
Ya ƙarfin jikin nan?
Lafiya lau.
To Allah ya ƙara lafiya.
Ya lafiya alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya. Wannan ƴar wajenka ce ita ma?
Eh.
Iko Allah.
Ita kaɗai Allah ya bar mu. Akwai yayyanta maza duk sun rasu.
Allahu akbar. Ita kaɗai. Masha Allah. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya musu albarka.
Amin.
Akwai mota da za a kawo daga America cikin motoci da ne oda.
To.
To sun ce wasu za su zo satin da za shiga.
To.
Insha Allah sai na ce to bari in faɗa maka tun da na zo site. Na bullo nan sai na ce to bari in sanar da kai lalle ka zo office satin da za a shiga mota za ta zo. Sai ka fara amfani da ita. Har Allah ya sa kai ma ka mallaki taka.
Madalla. Madalla fa yayi. Ai amma tun ne aikin amma kenan. Eh, nan daga garin hakku na tuka tantan tan na fa na kaga da tarki na mai da wannan dogayen nan duk na je kudu da su.
A'a, wato har ka tafila ma za ka iya jakin.
Na in dai injin mai juyawa ne da stiyari Allah ya hore mai.
Iko Allah.
To madalla, na gode Alhaji, na gode. Allah saka da alheri.
Ikon Allah kai lallai.
To ai ba laifi. Allah ya ƙara lafiya.
A gode.
Allah ya iya mana. Eh. Ai sai ma da na yau nisa a shi ba abin nan da yawa a cikin na.
Alhaji Ah, Alhaji ba haka.
A wannan sai ai ce.
Ai dama dai dama abinci dama shi ta abinci ake. Ka kawo abinci gidan nan. Ka sace kawowa. Haba Alhaji. Sai ka ce inda Ya isa ba komai.
Abinci ba za a daina kawo abinci gidan. Yanzu aka fara kawo abinci gidan nan.
Ba
Amma idan ba karɓi kuɗin nan ba, ba zan ji daɗi ba fa.
Sai ai wannan.
Ba zan ji daɗi ba in ba karɓa ba. Wannan menene? Ai kunya ma na ji, ban ma san cewar ba su wuce dubu kaɗan a cikin nan.
Ba komai. Gode.
Allah ya iya.
Amma na gode.
Allah ba mu sa.
Mata da
Ai yarinya ta kawo ruwa na sha.
To ai to ni ai ba hanya.
Ina na je side da Allah kuma uzuri. To. To babu laifi. Eh, Allah ya iya.
Na gode.
Eh, Allah ya albarka. Ai yara kam masha Allah. Sannan ki da ƙoƙari. Kina shan wahala, kina da ƙoƙari. Eh, ko ba komai kwanan nan ya kamata a kawo miki kanwa ta ci gaba da ake aiki.
Ƙanwa kamar yaya? Ban gane ba.
Wanda ya shigo gidan ba ke ke gaba da ita ba?
Ba kuma Allah ya kawo ta lafiya. Allah sa abokin zama ce. Bari in je in kawo maka abinci.
Ta zo kenan ba wani. Gidan lafiya.
To.
Eh, iri na gani a gidanka nake so. Eh, yarinya idan har dai ba wani wanda aka yi wa alƙawari, to ni ina da interest a kanta.
Madalla. Alhamdulillah. Dama dai Alhaji ni ba tsari na ba ne wa ya yarinya to gaskiya ba na yi. Sai an je musu na aure yake ba su dama. Ciki zai da take babu kowa a ciki. Kuma Alhaji Allah mutuwa amma akwai a ciki. Kamar kai da kace kana buƙata ai da kai za a yi sai aure.
Ina ai zancen a ce an yi alkawari da wani a ce za a fasa ai ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah dai tun da dai an ce ɗin ba kowa.
Eh, a ba kowa ciki. Yanzu ma ba dan ta je makaranta ba da sai ku gaisa. Eh, amma ba komai.
To babu laifi. Na dawo sai na.
Ba komai, sai ka dawo.
Eh.
Ko ki fara da shi ke ba komai. Libana, wato kyakkyawan zaton da muke miki da cin buri da muka yi na karatun nan naki kin gama. In kika samu aikin yi, to mun huta kuma kin hutar da mu. Ba mu kaɗai ba, al'umma gabaki ɗaya za su huta da ke. To fa amma a halin yanzu gaskiya wannan ma zan biya miki kuɗin karatun nan wallahi babu. Ba kuɗin miki zan yi ba. Ba kuɗin nan, ba kuma dalilin. Mota ce nake tuƙawa babu.
Baba, don Allah baba ka taimaka mu. Baba na dogara ga Allah. Na dogara ga karatun nan. Don Allah Umma, ku taimaka mu.
Libna, haƙuri zaki. Kin ga alhajin nan shi ya kawo mana buhun shinkafa lokacin da wani tsautsayi ya samu mahaifinki. In ba dan ya kawo mana buhun shinkafan nan ba Libna, abin da za mu ci ma washe gari ba mu da shi. Ko ruwan da za mu sha a gidan nan babu. Ki yi haƙuri.
Allah baba, don Allah Umma.
Ki yi haƙuri, babu komai, komai na Allah ne, komai na Allah kuma ina da iyaka. Hanyar Allah kuma tana da yawa.
Haka ne. Ba komai. Ba komai.
A da fatan dai kin ji saƙona ko?
Eh, na ji saƙonka. Amma gaskiya ni yanzu ba soyayya ne a gabana ba. Dan ina karatu ne.
Oh, me kike karanta?
Ina karatun School of Nursing ne saboda a yanzu idan ka je asibitoci yawanci za ka gani maza ne suke karɓan haihuwan mata. Su kuma mata masu karɓan haihuwa su suka yi ƙaranci. To hakan shi ya bani sha'awa. Shi yasa nake wannan karatun.
Da kyau. Amma na ji daɗin wannan magana taki. Da ba ni da niyyar na bar matata ta yi aiki. Amma sakamakon wannan hujja da yake da ita mai ƙarfi, zan bar ki ci gaba da aiki.
Ni fa na gaya maka bani da time ɗin soyayya.
To yanzu ki kalle ni tsofai tsofai ki ringa magana soyayya. Ni me haɗan da soyayya? Magana ce ta aure ta Kano ɗinki. Kan alama ba ki aiki.
Haba Libna, ni kin bani kunya fa. Haka kawai yanzu ke yanzu ko ga aka ce ke so shi ke ta ga son magana. Alhaji Mansur shi ne fa gatanki. Mu ne amma shi Alhaji Mansur shi gatanki. Duk a katinki wa ya biya miki? Libna, yanzu kina sani ni mota ce nake turawa amma tuƙi na ya gagara. Zama nake ba gida, zama kashe wando. Abin sisi bana mai ba. Amma yanzu a nan gidan gabaki ɗaya duk abin da san mun ci a gidan Alhaji Mansur ne karatun ki gabaki ɗaya. Kuɗin makaranta in ba ki ga na ɗauko na baki to shi ya bani amma ke ki masa haka me aka yi ke kuwa?
Malam ka yi haƙuri. Ɗa ne ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Amma yanzu kamar dai yanzu kamar Libna suka ci yarinya kankanwa.
To ka ƙyale ta. Shi Adamun da yake zuwa wajenki wata tsiya yake ƙulla miki? Ko wani abu yake miki? Da ba kya son Alhaji Mansur ɗin?
Ke masa ni ba san ni ba na fara so.
Ita ta sani.
Haba dai, ni wallahi na riga na yi wa Adamu alƙawari gaskiya.
Kin riga kin masa alƙawari?
Ki ya kanki. Ina ɓare da ke wallahi. Ba za ki shiru ba ko? Ba za ki shiru ba ko?
Ke ai mu za mu yi alƙawarin ba da ke amma ke baki isa ki ce za ki yi ma kanki alƙawari ba. Amma tun da kin ce ke Adamun kike so, to wallahi tallahi duk abin da ya faru da ke babu abin da idame mu. Ki je can ki ƙarata.
Ko shegen wando sai kamar suka ce kamar tsala.
Yanzu yaron nan ɗan arziki daga dukkan halamu Alhaji Mansur daga babban gida ya fito.
Ai, to sai an gaya miki.
Yaro ɗan albarka.
Sai hutun muke a gidan yanzu Allah mutuwa.
Ga tarbiyya. Ga tarbiyyar da muka yi miki idan ya aure ki shi ma yi miki tarbiyya kin ga kin ci riba biyu kenan.
Wallahi jikin ki zai gaya miki. Ai da ma ƙyale ki ne. Jikin ki ya gaya miki.
To ta ma ita ce ba ta son sa.
Ta ma ce. Dan Allah ki ba ki san. Na baka zaune.
A ba komai ba. An fito.
Eh, alhamdulillah.
San da fitowa. Ya gidan?
A lafiya kalau.
Sannan mu. Na ji shiru shiru na ce ko lafiya?
Wai ta faɗa ruwa.
To, Allah ya kyauta. Maganar mota ce an kawo.
To.
Eh, sai ka zo ranar Litinin sai ka zo sai a fara. Maganar kuɗin haya kuma idan za ka haɗa faɗa mana mutanen da ake biya in kuma kawo maka za a yi ko kuma in ka je ka karɓa su.
To shi ke na gode Alhaji.
Eh, ba laifi.
Na gode. Na gode Alhaji. Madalla. Sai da Alhaji ban san bai kamata na yi shiru ba. Dan Allah ka yi haƙuri ba zan ƙyale magana nan ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Na maka magiya. Batun yarinyar nan Alhaji dan Allah na ka yi haƙuri. Haka Allah ya kaddaro mana.
Ai malam babu komai. Kamar yadda ka faɗa ƙaddara ita da kwai mai kyau da mara kyau. Kuma ƙaddara ta aure ita ba a tsallaka ta. An ce matan mutum kabarinsa. Tunda Allah ya ƙaddara ba matata ba ce mata wani ce, a ni ba ni da damuwa komai. Allah ne ya riga ya haɗa ni da ku, ban san dalilin haɗuwa da ku ba, amma na ji a zuciyata ina da kwanciyar hankali ina kuma son taimaka. Eh, amma wannan magana ta yarinya kada a ƙara tashinta da Allah a bata.
Shikenan. Allah ya kiyaye gaba.
Allah ba su zaman lafiya, Allah ya yi mata wani ce mata.
Ba komai tare. Mun gode.
Babu komai.
Eh, ya saka ne.
Sai ka zo ɗin.
To madalla, sai na zo.
Mata tun lokacin da nace zan ƙara aure shi kenan sai duk kika bi kika canja.
Me ka gani? Ni ba komai.
A'a, da komai. Walwala ta canja, kiyarin ya canja, akwai abubuwa da yawa da yake ma a gidan nan kin daina su. Kai, amma kina da zafin kishi.
Ai kishi dole ne. Duk macen da kaga bata kishi to wallahi bata son mijinta. Amma kishi ya zama dole. Abin da kake so dole kai kishin shi.
To ki kwantar da hankalinki. Ita wadda ma zan aura ɗin ta ce ita karatu take son ci gaba. Ta da interest na aure yanzu. Don haka sai ki je ki ƙara malamin ki kuɗi.
Allah ya sauwaƙe. Ban taɓa zuwa gurin malami ba kuma bana fata. Don haka babu abin da zai sa in je gurin malami. Shi Allah idan ya ƙaddara za a yi abu sai an yi. To wannan na san cewa Allah ne bai ƙaddara ba. Idan da Allah ya ƙaddara za a yi auren nan sai an yi. Kowane irin gurin malami na je. Ƙarshe ma idan mutum ya takura ta kaɗa shi ta kore shi, mutum ya bar gidan kuma ta zo ta aure mijin ta zauna. Ya mutum zai yi da ikon Allah? Wannan shi ne.
Mai kyau ce.
Yauwa, na ce Samir maganar kuɗin makarantar shi ya zo ya min magana ya ce maganar kuɗin makarantar shi, sai na ce to ya haƙuri idan ka dawo zan gaya maka, in ya so sai ya zo kamar gobe haka sai ya ansa.
Har lokacin biyan kuɗin makarantar yayi?
Au, har ma lokaci yayi zaka ce? Yau ne? To ai a kwana a tashi ba wuya.
Ya sa mu dace. Sai ya zo.
Amin ya Allah.
Kai.
Na'am.
In ban da shashanci me za ka zo ka tsaya kana yi a nan?
Eh, dama ina harama zan shigo ne kuma sai ka fito.
Harama shiga haka ake harama shiga gida?
Eh, dama kuɗin makaranta ne zan karɓa.
An bin bayanin za ka zo karɓi kuɗin makaranta, amma wannan kayan naka ya sunan su? Kaya. Wandan ka fa zame yake. Wato dai karatun ne ya zo a haka ko kuma rashin hankali ne ba za a yi hankali ba, ba za a girma ba. Wannan ba ɗabi'a kirki ba ce. Wannan wandon a America in aka kalle ka mai neman maza ne yake sa irin wannan wandon naka.
Abin da yake faruwa saboda yanayin abokanan karatun ne duk da in baka yi haka ɗin ba ne.
To shi kenan, idan ka je Allah gurin Allah na ga abokin da zai cece ka. Ka ci gaba da sa kayan banza. Ka ɗauko takalmi wari da wari ka sa, ka ɗauko wando ka zamar da shi. That's all. Ka dai yi wa kanka faɗa. Ɗauko mu kullum. Tashi. Allah ya sa'a. Amma ka ƙara zuwa min gida ka ce in baka kuɗin makaranta ko wani abu da wannan kayan. Zan ma rashin mutunci kuma ba zan ba komai ba. Wani fayil ɗin ga kamar mai karɓar haraji. Kalli wandonsa a zane yana tafiya kamar zai ta ƙasa.
Hajiya.
Ah, Adamu?
Wai yanzu kika zo ko kuma tun ɗazu kina nan dama?
Ai tun ɗazu nake ta sallama nake ta sallama. Shiru babu wanda ya ansa mu.
To Hajiya, lafiya dai ko? Ba wani abu ba ne ya faru.
Ina lafiya ko ni da na yi wani mummunan mafarki a kanka kai da iyalinka. Shi yasa ka ga na yi wannan sammakon. Hankali na bai kwanta ba nace bari in zo in gani ko me ke faruwa.
To ai Hajiya, da kin mun waya sai in ɗauko ta sai mu same ki a gidan, ba sai kin zo kin wahalar da kanki.
Wai ma dai Adamu, tsaya in tambaye ka. Na ji kaman bugu-bugu, kaman duka, kaman ƙarar kuka-kuka. Me yake faruwa ne a cikin gidan nan?
Lafiya ƙalau, ko ta gaya miki wani abu ne Hajiya? ‘Yan kayana ne nake kaɗi su nake ƙara ninke su, ba wani abu ba ne Hajiya.
To ina Lubunan take?
Tana ciki.
Bari in shiga mu gaisa.
A'a, bari in kira ta sai ta zo nan ɗin.
Bari in je mu gaisa daga nan kuma na fito. Ba sai na wuce ba.
Kamar bacci take yi ne.
Zan tashe ta ai. Inda ina so in ganta. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa Hajiya.
Lubna, lafiya kike zaune a cikin ɗaki?
Lafiya ƙalau.
Kike ce min lafiya ƙalau. Ki buɗe baki ki gaya min wani abin ya yi miki ko?
A'a Hajiya, wallahi cikina ne yake ciwo, amma ba komai.
Amma kuma na ga idonki da ƙwalla? Kin tabbata?
Na tabbata Hajiya, ba komai, lafiya lau.
To sannan Allah ya sauwaƙe. Adamun ya sani?
Eh, na gaya masa.
To ai kuwa yanzu ba sai an jima ba ya zo ya kai ki asibiti. Ina za a bar ki da lalura kina zaune kina ta faman mutsike mutsike a cikin ɗaki, ai ba zai yiwu ba. Ciwon ciki ai abu ne mai abin da ya kamata a duba shi. Bari in same shi, yana nan a falo, ya zo ku tafi.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.